To idan muka koma Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce ta samu nasarar kashe wasu mutane shida da take zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne a jihohin Abia da kuma Enugu, duka a kudancin ƙasar. Haka kuma a cewar rundunar, a lokacin samaman da suka kai da haɗin gwiwar 'yan sanda sun samu kwato wasu makamai. Dakarun su kuma ce sun lalata maɓoyar 'yan ƙungiyar da ke shirin tilasta zaman dirshan a yau Litinin. Ayyukan 'yan ƙungiyar 'yan ta'adda ta IPOB sun kai ga salwantar rayuka da ɗimbin dukiyoyi a wasu jihohin kudancin ƙasar, ciki har da jihohin Abia da kuma Enugu. Habiba Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da rundunar sojin ta Najeriya ta wallafa a shafinta na X, ta ce da sanyin safiyar yau ne sojoji da haɗin gwiwar 'yan sanda suka kai samame a wasu sansanonin da ƙungiyar ta IPOB da rashinta na ESN masu ɗauke da makamai ke horar da mambobinsu a dajin Iboro da ke jihar Abia. Kuma bayan wani mummunan musayar wuta tsakanin jami'an tsaron da waɗanda ake zargin, sojojin sun ce sun kashe mutane uku daga cikinsu. Rundunar ta kuma ce jami'an tsaron sun lalata sansanonin da suka yi zargin cewa 'yan ƙungiyar ta IPOB da ESN na amfani da su wajen kitsa miyagun ayyukansu na hare-hare kan fararen hula da jami'an tsaro da kuma kan gine-ginen gwamnati. Rundunar ta ce ta kuma samu kwato makamai da suka hada da motar da ke harba roka da bindigogi da rokoki kirar hannu da kakin soji da guraye. A wani samamen irin wannan da rundunar ta ce ta kai a jihar Enugu kuwa, bayan samun bayanan sirri, ta bayyana kashe wasu mutanen uku da ta yi zargin su ma 'yan ƙungiyar ta IPOB ne. A cewar sanarwar, a wannan samaman ma sai da aka yi musayar wuta a maɓoyarsu da ke karamar hukumar Agu, lamarin da ya kai ga jikata wasu 'yan ƙungiyar kuma suka tsere. A shekarar 2021 ne ƙungiyar ta IPOB ta fara tilasta wa mazauna jihohin kudu maso gabashin ƙasar zaman dole a gida a duk ranar Litinin, a wani mataki na matsin lamba don a saki shugabansu Nnamdi Kanu, wanda ake tuhuma da cin amanar ƙasa. Sai dai gwamnan jihar Enugu Peter Mbah ya haramta zaman gidan a watan Yuni na wannan shekarar, ko da yake haramcin bai sa an daina ba. Nnamdi Kanu shi ma ya sanar da dakatar da zaman gidan, ko da yake wani mai fafutukar ƙungiyar wanda kuma ke zaune a ƙasar Finland, Simon Ekpa, ya yi buris da umarnin dakatarwar, inda ya umarci yaransa da ci gaba da tirsasa al'ummomi zaman gidan. Ana dai zargin 'yan ƙungiyar da hallaka gwamman mutane tare da ƙona shaguna da kasuwanni da gine-ginen gwamnati a jihohin Abia da Anambra da Imo da Enugu da kuma Ebonyi da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.